Duniya, a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a duniya ne. Duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne.
Akwai mutum?
Kai, ina Amadu?
Wallahi tun jiya da yaron malam ya raba mu da shi a mari ban kuma ganin sa ba.
Dan manzan Allah.
Wallahi ban kuma ganin sa.
Kana nufin bai kwana a gida ba?
Ko a wajen bacci.
Kai, zo nan. Zo nan aka ce. Mi na ji Rabi'u na tambaya ka?
Tambaya ta yake wai ina Amadu.
Ina Amadu?
Eh.
Kana nihin Amadu bai kwana gidan ba?
Tun jiya da yaron malam ya kwance shi a kafa ta amari ban kuma ganin sa.
Ah, ya za ka zauna?
To ya ba zan zauna ba, ina zan je?
Har kafa za ka ba mu je bakin titi mu dawo.
Bakin ta wallahi ba zan je ba, ni shekaran jiya da na ce ka ara min in yi fitsari ka ara min.
Nan da bakin titi.
Wallahi ba inda zan je wannan karfan a jikina, ni ba inda zan je. Ta
Nan da bakin titin yanzu na zafa.
Ni wallahi ba inda zan je bakin titi, ni ka hannu ma zama zan yi.
Kai, faɗan me kuke mana ne da Allah?
Wai sai na raka shi bakin titi da wannan karfan a jikina.
Ban gane ba. Kai, me za ka je kai a bakin titi?
Bakin titi nake son je in siyo makilin ba.
To a ina ka samu kuɗin da za ka je ka siyo makilin din?
Wani totsiyar baba tashi.
To tsiya. Kan shiga ciki. Kai kuma zo. Dawo mana, tsaya mana. Zauna a nan. Ya, ina totsiyar da kake cewa kana da ita?
Tana jikina.
Fito da ita za ka yi in ga irinta. Kai da Allah magana fa muke ma da Allah. Ya ne? Me wannan? Ɗan ɗaya mana. Wannan ne na aka san? Kai, wannan fa iya na ka bayar. Amma gaya ma.
Ni ya abun da zan iya
Kai dakata mana, akwai totsiyan malam.
Ai an sallama malam. Kuɗin da wana ma malam ya karɓe.
Allah ka rabu da wannan magana, wannan ta wuce, wani za ka kawo. Kai zugun bi da Allah za ka kawo a bashi. Wallahi billahi allazi za ka rasa gaba ɗaya. Na gaya ma. Miƙo nasa. Ba dole ne ka bani kamar inda ka ba, ba dole ka bayar kamar inda ka ba da na ba. Kai Rabiu! Rabiu! Kana ina ne? Wannan za ka raka waje. Akwai ƙaruwa. Na riga na gama ƙaruwa ta. An ka raka shi ya ga gari, kai ma ya karɓi naka. Tashi gaji. Ko da dai ko zugun ɗaya ce.
Yaron malam ya kwance marin a kafar naci?
Eh, eh.
Allahumma ya qaharu, iqahar bi qahari ka qaran ya qaharu, iqahar man yuridu qahari wa muna'ahum an yatasarrafa anni kam min fiyatan qalilatan galabat fiyatan kasiratan bi iznillah wallahu ma sabiri. Kai Umar.
Na'am.
Zo nan.
Na'am malam.
Kai me nake ji dan Katsina yana tambayar ka?
Tambaya ta yake wai ina Amadu.
Amadu, to ka ce masa me?
Haka na ce mai tun jiya da ka raba mu da shi a mari ban kuma ganin sa ba.
Baka gan shi ba?
Ko a wajen bacci ban gan shi ba.
Bai kwana ba?
Bai kwana ba.
Tashi gaji. Jagwado! Ka je ka nemo min Rabiu duk inda ya shiga, da inda yake. Ka je ka kawo, ka je ka taho min da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, Na gajiya.
Na kwana baba. Na gajiya.
Alhamdulillah.
Gida.
Lafiya ƙalau.
Na kwana baba.
Lafiya ƙalau. To Malam Usman, ga alama kai ne shugaban tafiyar ko?
Ni ne wallahi.
To me ke tafe da ku?
Na kawo ƙara ne na ƙanwata ga kuma saurayinta.
To, ka kawo ƙara akan ƙanwarka kuma ka ce ga saurayinta, to wanne za a yi? Allah gafarta malam, ya sunan malamin?
Ni sunana Muhammad.
To, menene alaƙa ka da wannan da kuma ita wannan ɗin?
Eh, to gaskiya kwanakin baya dai ina zuwa gurin Hadiza. To na ɗan kwan biyu gaskiya. To da na dawo shine sai muka haɗu da yayanta yake cewa in fito in turo iyayena inda gaske nake. To gaskiya an ɗau ɗan kwanaki don makonnin da yawa ba zan iya tunawa ba. To sai jiya kawai ina zaune ina can gida ina tunanin yadda za a yi a turo iyayen. To kawai sai na ga wayarta ita Hadiza ta kira ni ta ce min in zo gidansu ana son ganina.
Hadiza, abinda wannan ya faɗa da gyara, in ba gyara kawai mu wuce a ci gaba.
Eh, gaskiya ne.
To alhamdulillah, na ji daɗi. To Allah ya gafarta malam. Tunda ita wannan yarinya Hadiza ka ce kana son ta ne da aure. To a musulunci da kuma kyakkyawar zamantakewa ta Bahaushe akwai ƙa'idoji da ake bi na neman aure, ba haka kawai ake yadda aka ga dama ba. Idan kana neman mace, ko so ɗaya kai magana da ita ko so biyu ta ansa ta ce ta yarda da kai. To abu na ƙarshe shine ya za a yi saƙo ya je wajen iyayenta. Ka gane, ba da ita da ita za ku yi ta shirme ba. Saboda magana zana iya yin nisa, akwai wata a ciki ko wata ta shigo. Saboda haka abin da nake so da kai, yanzu wannan yarinya marainiya ce. Mahaifinta ya mutu, mahaifiyarta ta mutu. Yanzu ni ne mahaifinta, ni ne mahaifiyarta. Kuma ga ka ka zo gabana.
To yanzu kai na sallame ka, abin da ya rage kawai ina jiran ka ko kuma wakilanka su zo mu tattauna. Sannan ku ci gaba da mu'amala da Hadiza. Ka je, na sallame ka. Hadiza.
Na'am, baba.
Menene tsakaninki da wannan ɗan uwa naki wanda aka samu ƙarancin biyayya da fahimta tsakaninki da shi?
Dama idan samarina suka zo sai ya dinga kiransu, kuma idan suka je suka yi magana, in suka tafi ba sa ƙara dawowa.
Kina zargin kenan shine yake cewa kar su dawo ko?
Eh.
Kaji Malam Usman, kai kake koran mata samari, me dalilin da yasa kake korar su?
Ita a tunaninta korarsu nake yi. Ina gaya musu ne su turo iyayensu in har da gaske suke. Mutuncin ya mace a zo a nemi izini gurin iyayenta. Samarin yanzu majority ba aure suke zuwa ba, lalata 'yan mata suke zuwa.
To na fahimta. Malama Hadiza.
Na'am, baba.
Wannan abin da kika faɗa zato kike yi. Zato kuma baya tabbata a kowane lokaci. Wanda ya fi kowa daraja a duniya da lahira, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ya ce zato har da nasa ba tabbas ba ne. Kin fahimta ko? To tun da yake Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi zato bai tabbata ba, to waye kuma wanda zai yi zato ya zauna a kai? Kuskure ne. Shi yana ƙoƙari ya kare mutuncinki da martabarki ne. Ni ma kuma yanzu akan irin layinsa nake. Yawancin yara yanzu matasa lamarinsu ba kyau. Ke ma kuma ki ringa kula, idan mutum biyar ko 10 suka zo, da ƙyar za a samu biyu ko uku wanda da gaske suke yi. Saboda haka daga yanzu duk abin da ka gani ba daidai ba ko kika gani ba daidai ba, a zo a gaya min kawai, kar a ɗau mataki.
To insha Allah.
Yanzu Hadiza, ga wannan ki a ɗan sai ko sabulu ko?
To an gode.
To ku je, Allah ya muku albarka.
Yawwa, na gode.
Na gode.
Na gode.
Madalla. Allah ya muku albarka.
Amin.
Go. Ok, so abin da za a yi, in ka je sai ku aiwatar da wannan case ɗin da na baku. Eh, ina so in ji sakamakon sa nan gaba.
Ranka ya daɗe, magana ne akan wannan case ɗin.
Ok, ina jinki. An kammala bincike ne akan shi?
Eh.
Ok, kin ƙara samu wani abu akan wannan case ɗin ne?
Gaskiya case ɗin akwai sarƙaƙiya a ciki, kuma da dukkan alamu suna da alaƙa da juna. Kamar hakan target ne shiryayye da aka shirya shi tun farko. Abu ɗaya da na iya ganewa shine kamar akwai wata manufa ta aikata haka. Ban jin ɓarayi ne suka aikata masa haka, ranka ya daɗe. Sai dai wasu mutanen da suke da wata ɓoyayyen manufa wanda nake tunanin ba komai ke ɗawainiya da su ba face fansa, ranka ya daɗe. Duba da yadda ba wanda ya zo da ƙorafi cewa ba wanda ya taɓa masa kuɗi sai wannan alhajin. Duba da yadda kasuwancinsu ya gudana a ranar, tabbas sun yi amfani da dutse ɗaya ne wajen cimma buƙatarsu wa mutane biyu da dukkan alamu mutane ne masu wayo wajen lalata duk wata hujjarsu.
Ok, wato na fuskanci wannan case ɗin naki yana da alaƙa da fraud da kuma cybercrime, wanda yana da buƙatar special intelligence wajen zaƙulo wani al'amari a cikinsa.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe.
Kash, da ma dai wannan yaron Haidar a nan garin yake aiki. Amma dai zan gwada, in Allah ya yarda CP sai ya yarda da buƙatata. In har buƙatata ta biya, zan haɗa ki da wannan yaron, za ku yi aiki, za ki gane abin da nake nufi. Kin gane ko? Kina iya tashi.
Mai gida, ka san me?
Ya za in san me, tunda ni ba dan akuya ba? Ai dan akuya shi ya san me.
Amma ka san su baro ba sa tafiya su bar kansu saboda amana irin tasu. Ka me yasa kake so kai naka su tashi su bar kansu?
Me yasa kai tunanin ka yake nuna ma za su iya tashi su bar kansu?
Mai gida, yau ina so ka bambance min tsakanin agogon hannu da agogon ɗaki.
Yaran malam kenan. Ya za a yi ka ce kana so in bambance maka bambancin dare da bambancin rana?
Kamar a gurinka na ga babu bambanci.
Eh, haka ne. Ai da rana ina zuwa gurin aiki, da daddare kuma ina da masu karɓa adashi.
To ya za in bambance maka dare da rana tunda kowanne lokaci lokacin nema na ne?
Shi yasa nake so mu daga adashin. Ni ba ma sai an dawo mun da kuɗi na ba.
Yaron malam kenan. Na gano yau mudubinka baya jikinka. Ballantana in ce ka ɗauko shi ka kalli fuskarka.
Ashe kai ma ka gane mai gida. Fasa mudubin na yi. Yanzu ma da zan fito daga gida naka na kalla na sa kwalli.
Na gane inda matsalar take. Ni da kai ba mu makarantar boko ba. Amma na san kai ka zauna a makarantar allo, ni kuma na zauna a makarantar duniya. To shikenan, ka je za mu zauna jarabawa, zan ga wanda zai ci ni da kai.
To shikenan, a zauna jarrabawar, wa yake tsoronta?
Wande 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 wande.
A duniya ne, a duniya ne.
A ranka da ɗaya mai girma CP, game da issue ɗin maganan da muka yi da kai kwanaki ta yaron nan DSP Haidar.
Okay.
Shi daidai na zo na ƙara tuna ma aka yi game da transfer ɗin shi a damar da shi nan ranka ne. Saboda yaron in Allah da kai ma za ka ji daɗin aiki da shi don ya san aiki yaro.
To alhamdulillahi, da abin da yake mai kyau kuma wanda zai sa wannan runduna tamu ta ci gaba, ai muna son shi. Saboda haka insha Allahu abubuwa ne suka ɗan yawa, amma da izinin Allah zan yi waya ga mai girma AG roƙi alfarmar wannan yaro a da mana da shi nan in Allah yadda. Ba wani abu, dama shekaran jiya na ɗan sha'afa ne, shekaran jiya waccan na yi masa waya. A wasu mutane sun nemi alfarma akan Aliyu kan Giwa a tura shi Katsina, kuma an ma tura shi. Kuma mutane har sun fara jin daɗi, sun yi waya suna godiya akan haka. Saboda haka insha Allah akan Haidar ma wannan ba damuwa.
Thank you Thank you, sir.
Insha Allah.
Thank you, sir.
Thank you so Ba damuwa.
Very much. Thank you, sir.
Okay.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar jihar Kano, wannan cibiya ta Alhikima, kamar yadda kuka saba sauraron ta a kafafen sadarwa na cikin garin Kano, musamman Rediyo Dala da ma Garanti FM.
Kano kuma na nan a birnin ku.
Alhikima Medicine.
Can a sharaɗa phase 1 muke jin ku.
Alhikima Medicine.
Wannan cibiya tana maiwa al'ummar jihar Kano albishir. Ta ƙirƙiro sabbin magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa marasa lafiya wajen yin amfani da magani. Wannan cibiya ta Alhikima a nan cikin garin Kano cibiya ce wacce Allah ya sa albarka a hannunta, ta yadda al'umma da dama idan muka ɗau magani muka ba su, Allah yake shiga cikin lamarin, suke samun sauƙi kuma suke samun waraka akan matsalolinsu. Cibiyar Alhikima ta ƙirƙiro waɗannan magunguna na ruwa domin sauƙaƙa wa al'umma wajen yaƙan cututtuka na cikin jini, na cikin ƙashi da ma cututtukan sanyi da suke damun al'umma. Ni Abdullahi Alhikima mun yi babban ofis a nan jihar Kano a unguwar Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Cibiyar Alhikima cibiya ce mai ɗaukar nauyin aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin Najeriya. Ka kira wannan lamba waya kai tsaye domin ka faɗi matsalarka ko jinyarka ko larurarka. A nan nake cewa Kanawan Dabo, cibiyar Alhikima tana godiya.
Mun yaba wa Kanawa da batsirku.
Alhikima Medicine.
Wai Kanawa tuni sun haitar ku.
Alhikima Medicine.
Babu shakka Alhikima Medicine na ƙaunar Kano. Magungunan mu na Alhikima sun karɓa sun gwada.
Assalamu alaikum. Ki haƙuri, na tafi ba tare da neman izinin ki ba.
Ba komai, da fatan dai ka dawo lafiya.
Lafiya kalau na dawo. Ga jakar taki, ki duba ko akwai abin da ya ɓace.
Can bari in duba. Ba abin da ya ɓace.
Kin tabbata?
Na tabbata.
To shikenan.
Duniya, duniya, duniya a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, a duniya ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, kai.
Mansa.
Relax, relax, relax. Sit down. Please sit down.
Thank you, sir.
Zauna, zauna ga wajena. Kai.
Bismillah.
Barka da shigowa.
Barka dai, sir.
Yaushe ka shigo garin?
Shigowa na kenan.
Ya Kaduna?
Alhamdulillah, sir.
Wato tun lokacin da muka yi aiki a Kaduna na ji daɗin aiki da kai, kuma shi yasa na sa na kuma roƙi mai girma CP da ya ƙoƙari da Allah a taimaka a kawo mana kai nan. Wato ba wani abu ya sa ka ga na sa a kawo ka ba, muna da ayyuka ne a nan. Saboda ganin ƙwarewarka kuma ka iya aiki ba tare da zubar da jini ba. You are very intelligent, sannan kuma you are counter-terrorist officer, shi sa na sa aka kawo mun kai don saboda mai aiki kafaɗa da kafaɗa. Ina da wata ma'aikaciya wadda IT ce, internet and abin internet technician ce, wajen harkar kwamfuta ba dama. To saboda haka za ku haɗa hannu da ƙarfe da kai da ita, za ku yi mana aiki. Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, tunda Allah sa ka zo, kai ƙoƙari ka je ka huta, goben Allah kai mu in ka shigo sai in haɗa ka da ita sai a fara.
To ba damuwa sir, duk da dai ba da gajiya na zuwa, sai dai in ka umarce ni in huta zan huta.
No, ba komai, ka je ka huta din, goben Allah kai mu sai ka fito.
Okay, sir.
Yanzu sai a zo a fara.
Okay, sir.
Eh. Relax, relax. So da Allah, with immediate effect.
Okay, sir.
Tomorrow.
Ranka ya daɗe. Ni abin da ya kawo ni kawai, kai wa Allah, kai wa ma'aiki. Kar ka shiga magana tsakanina da wannan malami. Duk abin da zai faru so nake a matsayinka na mai ƙasa ka sa ido kawai.
Me amfanin wakilcin da nake yi?
Eh, wakilci kana wakilta mu na gaskiya ranka ya daɗe, amma abin da nake so, domin an ci mutunci na, ka ja bakinka kai shiru. Duk abin da zai faru tsakanina da wannan mutum kawai ranka ya daɗe ka ja bakinka kai shiru, babu ruwanka. Yawwa, abin da na zo roƙa alfarma kenan kawai.
Ai haƙuri za a yi.
Mai gari, Allah ya ji kan Hajiya Goggo.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin, amin.
An gaya min cewar Malam wa ka taɓa ya zo tun safe.
Ye?
Ka taimaka ka gaya min yana ina.
To darajar kai wa mahaifiyata Goggo addu'a. Babu abin da zai sa ba zan gaya maka ba. Tunda ka roƙe ni da Allah da annabinsa.
Ye.
Ina roƙon ka arziki dan girman Allah kada ka je. Dan ina gidan malamin dare.
Ye?
Ƙwarai kuwa, dan Allah kada ka je. Kada ka je, ina gidan malamin dare.
Yana gidan malamin dare?
Ƙwarai kuwa.
A ai za a yi haƙuri. Eh, za a yi haƙuri ranka ya daɗe, za a yi haƙuri. Gidan malamin dare kace ko? Za a yi haƙuri.
Ina wuni?
Lafiya lau. Ke ce Hauwa?
A'a, yayata ce.
Allah sarki. Tana ina ita?
An mata aure shekara 1 kenan.
Au, to, wato yanzu ke rage kenan a gidan?
Eh.
Madalla, ya hajjiyan taku?
Lafiya lau.
To, madalla da kyau. In ci gore ke kika yi?
A'a, innan mu ce ta yi.
A, ke baki iya ba ne?
A'a, na iya.
Kin iya? A'a, to a shi kenan daidai ne wannan. Allah ya albarka, kin ji?
To amin ya rabbi.
Allah ya albarka. Na gode. To madalla, a gari umman taku. Eh, a ce ina nan dai. Ya kamata in wa yarinyar na rubutu ita ma dan Allah ya tashi ta bata miji na gari. Eh, wannan daidai ne. A'a. Duk da ita ce ba ita ta yi ba, innarsa ce, ai ba komai. Ba za ta ɓaci ba.
Malam, ka gama wannan kwanan?
Allah ga wata ai na gama. Eh, na gama.
Hajiye! Hajiye! Hajiye!
Na'am.
Alaikum salam.
Yawa, sai ki ɗauki wannan.
Alga ta malam. Ai wannan rubutun daban. Ita hajiye nake wa. Saboda jin an wa wata aure shi ne zan mata ita ma ta sha, in Allah da ba zan dawo gidan nan ba ta yi aure ba.
Malam.
Alga ta malam.
Ai addu'a ta shiga.
Eh?
Eh.
Kamar yaya malam?
Ai na baka ita. Yanzu ma za a ɗaura auren.
Alga ta malam, da daren nan?
A yanzu za a ɗaura auren ai. A wannan daren an ce ba za a ɗaura aure a wannan daren ba ne?
Alga ta malam, ga ai ba a gaya wa mutane ba, a raba goro ba, ba a raba alawa ba. Kawai sai dai a yi abin haka malam ya yi.
Ai in dai da waliyinka da waliyinta, ai ko a gona sai mu je a ɗaura auren. Aure kuma ɗauru.
Ye?
Aure ya ɗaura ai malam.
To malam, godiya nake.
Insha Allah. Ai wannan matsala da ka shiga ta mace ɗaya ce. Da matan naka guda biyu ne, ai ba za ka shiga wani damuwar ba. Ai dama addini ya ce a yi ɗaya ko a biyu ko a uku ko a huɗu in za ka yi adalci.
A zan yi malam.
Eh, in za a yi adalci sai a yi guda huɗu. Saboda haka yanzu zan shiga gari in kira mutane guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku zuwa huɗu zuwa ɗaura auren nan. Eh, insha Allah. Sarkin noma. Mai gari?
Allah gafarta malam.
Malam Jafaru.
Allah gafarta malam.
To, na kirawo ku ne domin ku shaida. Na mallaka malam wa ka taɓa ‘yata hajiye.
Alhamdulillah.
Ya yi daɗi.
Domin dama amini na ne, kuma ɗan uwana ne. Saboda haka na mallaka masa wannan yarinyar.
Alhamdulillah, abin da aka rasa a wannan lokaci kenan.
Masha Allah.
Na wannan zamanin.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Allah tabbatar da alkhairi.
Allah saka da alkhairi. Za ka ga a ce sai an yi soyayya an yi menene kuma ƙarshe auren ya ga yanda yake kasancewa baya ƙarko. Eh, wannan aka rasa. Allah saka da alkhairi. Ya yi kyau, mun ji daɗi sosai wallahi.
Mai gari?
Allah gafarta malam.
Sai karɓa masa.
To alhamdulillah, wannan abu ya yi daɗi.
Masha Allah.
Malamin gari.
Na'am.
Ina neman wa ɗan uwana auren ƴarka.
An bashi.
Ina neman wa ɗan uwana auren ƴarka.
An bashi.
Ina neman wa ɗan uwana malam wa ka taɓa auren ƴarka.
An bashi.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Godiya nake malam.
Masha Allah.
Ai.
Ya abu ya yi daɗi.
Mai gari? Ga wani sadakin. Naira 40,000 ne. Lakadan. Ba ajalan ba.
Sun cika.
Sun cika ƙwarai kuwa. Sai a bayar.
A shi bisa sadaki.
To masha Allah.
40,000.
To alhamdulillah.
Ma Jafaru, sai a mana addu'a.
To salati 10 ga annabi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ga wata godiya nake. Kuma Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
To yanzu komai ya tashi da kanmu. Komai ya koma kanka. Kai ne cinta, kai ne shanta, kai ne suturarta, kai ne iliminta. Yanzu komai ya koma kanka. Allah ya baka iko riƙewa. To yanzu in Allah ya kai mu gobe, sai ka tafi da matarka. Tunda yanzu ta zama taka ce.
To alga wata nan ban ki ba, amma ina neman alfarma guda ɗaya. Tunda abin nan yanzu aka yi shi, ina neman alfarma idan na koma gida sannan na gyara guri. Sai a turo, sai a zo a tafi da ita.
To dama shirin zauna ya fi natsi.
Gaskiya ne.
Eh, sai a shirya din.
Eh, gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
Kuma Allah da malam.
Allah ya taimaka.
Allah da a satin sati mai zagowa ta haddace Alkur'ani.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Eh, in Allah Eh.
Alhamdulillah. Dama a gidan ne.
Eh, gaskiya ne.
Gidan ne.
Eh, wannan haka yake. Ta haddace shi.
To alhamdulillah.
Eh, kuma da an baki za ta fara.
Alhamdulillah.
Eh, sai wanda yake karatu ma sai ta riga shi.
To alhamdulillah.
Mawuzal ba sai ta riga shi. In Allah da.
To Allah ya taimaka.
Godiya nake malam.
Allah ya taimaka.
Allah ya ƙara tariki.
To amin, amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin, amin.
Nagode.
Amin, amin.
Nagode.
Masha Allah.
Nagode malam.
Masha Allah.
Nagode. Mai gari? Ai mun godiya. Yalla bai isa lafiya. Allah isa lafiya. To madalla. Sai mutum yi. Yawa. Mai gari. Alhamdulillah. Godiya nake.
Alhamdulillah. Allah ya bada zaman lafiya. Alhamdulillah.
Lafiya. Lafiya.
A'a. Ashe da wannan rabo. Yanzu kamar ina ganin na tsufa, amma yanzu kamar wannan a ce ta wace. Allah na gode maka, ashe da wannan da rabo a duniya, saboda na karɓa Allah, na karɓa wannan abu da ka bani, na karɓa hannu biyu kuma zan riƙe tsakanina da Allah sai ya ƙarfi inda ƙarfi na ya ƙare. Na gode, na gode Allah, ba kowa da kani sai kai Allah. Allah ina munna wallahi da wannan lamari, wallahi zan riƙe hannu biyu, ba zan wasa da wannan dama ba da ka bani Allah. Na gode, na gode maka.
Wai mutumin nan ba zai fito ba ne? Ni fa da ƙofa ce da yanzu na barke ta fa. Ba wani zancen ai tashin nan da kawan busa a hannuna yake da yanzu na busa an yi so kowa ya mutu.
Abin da nake so da kai Malam Barau, ka kwantar da hankalinka.
Ai jiransa nake yi. In za mu kwan 100 a nan sai ya fito wannan mutumin.
Na taɓa ganin irin wannan masifa haka, wannan bala'i. Wannan ai masifa. Salamu alaikum, ni so nake ji sallama ta ma ya fito. Salamu alaikum.
A'a, wata hayaniya nake ji a waje, su waye ne?
Mutumin nan inda ya fito ko ni ko shi a nan gurin ina gaya ma.
Mai duwa wai kai ni ne kai da yanzu ne wani siddabarin ma ya fito. Allah da yanzu ne wani siddabarin ma ya fito.
Yaro ne Barau ne wannan yake wai biyo ni, wai ni yake da fansa a wajena da yaro dan gidan mai dawa nawa.
Barau?
Eh, wanda aka ba wai shi ne mai dawa yanzu a gari. Kaji wanda ubansa ne ba ana ubansa ma yaro na ne ba, ubansa ma sai ne koyar da shi karatu ba shi ba, saboda a makarantar ma na fi shi ƙoƙari ubansa.
To shi aka yi Barau ma har zai zo shi zai hauka.
Haba, ina gaya maka cewar ka san waye ni, duk garin nan kowa ya san waye ni. Don haka mutumin nan kai ka san abin da yake tsakanina da shi. Ko ni ko shi inda ya fito sai ne maganinsa. Ba ga toga da na to da ita ba ne?
Ai shikenan.
Wannan shirin ai ba irin wancan shirin ba ne. Wannan shirin ina gaya maka ya girma wancan shirin. A yanzu in na ga dama in so kake in ɗauko daji in kawo shi nan gurin, sai ka ga daji a nan gurin.
Yo ga daji ya mamaye mu?
Ai ba cinye miye ba. Ina sanar da shi irin salon yaƙin kenan. Zan zo kansa. Kwantar da hankalinka Malam Barau.
Malam, saboda ka bara in je in ci mutunci su malam. Eh.
Ai ba kai za ka je ba. Ni zan je tunda kai ba ƙuna ne. Ni zan je bara ga abin da za a musu. A'a.
Allah ga wata malam. Allah ga wata malam. Ashe dai ana har yanzu.
Malam. Ai ba za a haƙura ba ai. Ba za ka za a musu malam. Ka gan su?
Kware?
Ka gan su ko?
Kware kuwa, ga baran nan. Ga kuma wannan yaron mai dawa.
Na'am.
Eh, ka kware kuwa ga abokan da ya ɗibo. Kware kware kuwa.
Ga su nan da akwai ce?
Na gan su wa. Wani za a tarawa kaji shakiyanci saboda rashin sani na. Har yau ya ƙi gazgata ni.
Da ka yi a ce mutunci?
Eh.
Wai mutumin nan ko zai fito? Wai ba za a fito ba ne?
Ka kwantar da hankalinka malam.
Ba wani zancen ai tashin nan da kawan busa a hannuna yake da yanzu na busa an ya so kowa ya.
A duniya, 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 a duniya, duniya, duniya ce. A duniya ne, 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 a